Masu kallon mu a tashar mu ta talabijin ta Equity TV da ke yada shirye-shiryenta kan tauraron StarTime kan mita 133, Assalamu alaikum. Barkanmu da haka. Haka kuma muka yi muku barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na siyasar mu a yau. Kamar yadda al'umma kuka sani, shirin siyasar mu a yau da muke gabatarwa shiri ne da kan duba al'amuran da suka kibanci siyasa, kama daga matakin ƙaramar hukuma, jiha da ma ƙasa baki ɗaya, domin jin inda aka kwana da inda aka tashi da ma jin inda za a je. Kuma a cikin shirin mukan gayyato 'yan siyasan ne da masu fashin baki akan siyasa da masana kan siyasa. Sunana Abdulrahman Abdulrahman, jagoran wannan shiri a kowane lokaci. Yau maudu'in da za mu gabatar muku shine wato yadda zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar PDP ya gudana a jihar Kebbi da ma ƙasa baki ɗaya, bayan da jam'iyyar ta kammala dukkanin zaɓukanta a makon da ya gabata. Domin tattauna muhimmin wannan maudu'i, yanzu haka muna tare da Alhaji Abubakar Bawa Kalgo ABK, babban sakataren jam'iyyar PDP a jihar Kebbi. Ranka ya daɗe, muna maka barka da zuwa da kuma sake kasancewa da mu a wannan shirin nan.
Malam Abdulrahman, assalamu alaikum.
A wannan satin ne da ya gabata jam'iyyar ku ta PDP, babbar jam'iyyar adawa kai a Najeriya, a haka kuma a nan jihar Kebbi, wato ta gabatar da ta kammala dukkanin zaɓukanta na fitar da gwani ko kuma na share fage kamar yadda ake faɗa. A matsayinka na babban sakatare, a ya wannan zaɓe ya gudana?
To dama jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar wanda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Abubakar Bawa ABK Makaman Kalgo, kuma babban sakataren jam'iyyar babba adawa ta jihar Kebbi da Najeriya baki ɗaya, wato ma'ana sakatare general. Kamar yadda Malam Abdulrahman ka tambaya, lallai jam'iyyar PDP ta yi zaɓuɓɓukanta na share fagen 'yan takara, kuma alhamdulillah mun kammala tun da matakin ƙaramar hukuma, ƙananan hukumomi, har mataki na ƙasa. Kuma cikin ya Ubangiji babu inda kaji an samu wani cikas ko wani ƙorafi na waɗannan zaɓuɓɓuka. Zaɓen PDP, dama ita PDP uwa ce ta zaɓi ta fatuttuka. Duk wani fati da ka gani yana ƙarƙashin PDP, ko da yana riƙe da gwamnati, su sun sani.
Wato uwa ce dai.
Uwa ce PDP, ta uwar duk fatuttukan Najeriya. To uwa in ta kirki ta gare ta aka koyi. So bisa ga haka PDP ta tsara yadda za ta tafiyar da abubuwanta na takara. Ta hidda fom, ta haɗu lokacin da za a fara sai da fom da sanda za a yi. Ta haɗu lokacin da za a yi screening na 'yan takara don a tantance su, ta haɗu sanda za a yi screening. Ta haɗu lokacin da za ta fara primary election na kaza na kaza na kaza har zuwa mataki na ƙasa. Kuma haka ta bi shi daki daki. Ita bata haɗe zaɓen ɗan majalisar jiha, ɗan majalisar tarayya, sanata ta yi shi rana guda ba, ba ta haɗe haka ba. Daki daki ta bi su, ta hidda jadawalinta, kuma cikin ya Ubangiji ta samu dama ta hau ta bi shi. To bisa ga yadda muka yi ko kuma yadda ka tambaya, bayan ta sai da forms ɗinta ta ƙare, ta haɗu lokacin da za ta fara tsaye da 'yan takara. So akwai wasu mutane da aka ce ma city delegate da national delegate. Kowace mazaɓa akwai city delegate guda uku. Ad hoc na su, iyakarsu su yi wannan zaɓen, da sun yi sun kare sun tashi.
Wato wakilan jama'a ne.
Wakilan jama'a. So shi muka fara yi. Kowace mazaɓa ita ta cito da kanta, ta zaɓa ma kanta mutum uku da za su wakilce ta. Yanzu mazaɓa na da mutum 2,000, an ɗauko waɗannan uku. So kaga uku ɗin ga mutanen nan 2,000 su suka yarda da su. Ina wata kafance. So suna mun ka gangama na mazaɓin nan mu 225, su suka zo suka zaɓa mu gwamna. In local government na da mazaɓa 10, mutanen nan guda 30 da national delegate nan guda, su za su je su isa musu nan takara. Ina wata ka fahimta. Wanda kowace jam'iyya haka ta yi haka da PDP ta gare shi, saboda mu muka fara, mun shiga gaba aka biyo mu, suka ga yadda muka yi suka yi, ko ina ake yi da mu.
Wato kundin tsarin PDP ne.
Tsarin PDP ne. To kuma cikin ya Ubangiji waɗannan mutum uku uku ɗin, tun da wakilan mutanen can na, to tabbas ko ba za su zo ba sai mutanen sun ce mutum in ka ce ku zaɓa wani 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 mun kai da shi, shi muka so. Ina ba ta ka fahimce.
Na fahimta.
So bisa ga haka duk ɗan takara da ka ji an ce delegate sun zaɓa, duk ɗan takara wanda ka ji an ce delegate sun zaɓa, to ka tabbata ka sani, ka tabbata ka sani mutanen nan da sun wakilta mutanen nan su suka ce musu ga abin da muka son ku yi.
Ina fatan an fahimce ni.
Na fahimta.
To wannan kenan.
Ya kake ganin wato jam'iyyar PDP a wannan zaɓe ta kammala wurin kwatanta adalci, wato da 'yan takarkarin da ba su samu nasara ba da ma waɗanda suka samu nasara? Ya kake ganin an yi adalci a wannan zaɓe?
Su 'yan takarkari da sun kawo da sun haɗu sun kai sun san mutane ba su zaɓe su ba.
To amma ina zargin da ake muku cewa wato matsayin ku na uwaye, wato kukan bi wasu 'yan takarkaru ta bayan fage, musamman matsayin ku na a ce uwayen jam'iyya. Kun zauna wato kun ba kowa hakinsa, amma an ce akan ganin ku tare da wasu 'yan takara da suke buƙatar kanku da kuke sa. Ya wannan zargin da ake muku?
To ai zargi na kowa kowa ana zargi.
Amma wani lokaci
Wannan ba za mu hana su zarge mu ba, amma su 'yan takarkarin sun san ba a yi haka ba mana, sun sani. Akwai mazaɓar da ɗan takara shida, local government da ɗan takara shida. To in ka ce an ganin tare da guda, to wanda aka cewa an ganin tare da shi ƙarshen ta ma shi zai faɗi zaɓe ko kuma shi ya faɗi. An yi ta samun haka mana.
To yanzu ya zaka bayyana wa al'umma wato ƙoƙarin da jam'iyyar PDP ta yi wurin zaɓi sahihan mutane da al'umma suke buƙata da aka tabbatar da ƙwararrun mutane ne a fannin siyasa?
Ai duk babu kakalla zakyau. Na riga na yi mawa ga magana tun inda aka yi to. Mutanen mazaɓa su sun ka zaɓi mutum uku. Lokacin duk za a zaɓe za su zauna da mutanen, to in kun ka mu wani mun ka da shi ku zaɓe shi. Ina wata ka fahimta.
A ran kai tsaye muna magana a jam'iyyar PDP. Ya kake ganin wato ƙoƙarin jam'iyyar PDP wurin zaɓo wato sahihai ingantattun 'yan takara?
To ka san na kamar yadda gaya maka, 'yan takarar da mun ka sa a PDP ba wai ɗauko su da mun ka yi mun ka daddasa ba. Ba daddasa mun ka, mutane su sun ka zaɓi abin su. So tunda mutane sun ka zaɓi abin su, to muna da tabbaci, muna da yaƙinin mutane ko za su yi tsaye su tabbatar da sun zaɓi kansu abin ƙwarai. Don yanzu mutane ba za su yarda su zaɓi ba gurbe ba. Ka fahimce ni? So mutane su sun ka zaɓo, don haka tunda mu zaɓin mutane na, to tabbas yaƙin sahihan mutane na mutane suka zaɓa insha Allah.
Na a yanzu to wasu al'umma na maganganun cewa 'yan takarkarin da kuka tsaya kuka tsayar kai, wasu 'yan takarkaru ne waɗanda ba a san ayyukan da suka yi wa jam'iyya ba ko suka yi wa al'umma. Wato kamar yadda ake faɗi cewa wato idan za a tsayar da mutum za a dibi farkonsa, aikin da ya yi wa al'umma, amfani da ya yi wa al'umma. Ana zargin cewa wasu daga yawa daga cikin 'yan takarkarin nan da kuka tsaya wato ba mutane ba ne waɗanda suka wahala fati ko suka yi wa al'umma aiki ko aka sani ba. Ya kake kallon wannan?
To ina dai fatan mutanen Kebbi sun san mutanen mun ga tsatsa yan Kebbi nan. Ba mu ɗauko ni da wata ƙasa muka ce to takara ba.
A haka ba zai Ba zai yi ba haka na.
Yan Kebbi ne. Ko ba haka ba? To tunda ko yan Kebbi na, kuma na faɗa ma ba mu muka tsaye da su, mutane su tsaye da su. So mutanen kirki na suka tsaye da kenan. Maganar ba kawa fati wahala ba kai kaza ba, mu wa fati wahala. Waɗannan da sun ka zaɓo ka da mazaɓarka ko da local government ɗinka ko da constituency ɗinka sun wa fati wahala. Don haka kai sun kai da kai. Malam Rahama, ina fata ka fahimci abin da ke magana.
Na fahimta.
Eh?
Yanzu
Yanzu bari in baka misali ga nan Equity Television ɗin Gatawa. Kai a ce bako hake, mutane ba su san ka ba. Amma sun san manaja, sun san wani, sun san wani. To shikenan in su manaja an ka ce manaja muna son ka tura mana wakili a Equity TV. Manaja ya ce Abdulrahman Malam Rahman ya ka wakilce mu. Sai a ce bai tura wanda ya dace ba. Bai yi ka sanin wanda ya dace ba. So waɗannan mutanen da ka surutan ba za ka hana su su yi surutai ba. Amma mutanen da sun ka zaɓi ɗan takara sun yi waɗannan mutanen da ka surutan sanin ɗan takara ko ne na suka zaɓa. Ina wata ka fahimce ni.
Na.
Eh?
Na fahimta.
So shikenan.
A yanzu kana da yaƙinin cewa waɗannan 'yan takarkari ko tsaya wato za ku iya gogayya da jam'iyyu a shekara ta 2023, za ku iya lashe zaɓe wato a taƙaice?
To wai halan akwai wata jam'iyya Kebbi ko Najeriya, halan akwai wata jam'iyya?
Ba za a ce babu jam'iyya ba.
A to wace ta? Wace ta?
Akwai jam'iyyar mai mulki APC a Najeriya, amma a Najeriya kuma akwai ta a jihar Kebbi, sannan akwai wasu jam'iyyu.
A jam'iyya hataka jam'iyya ta haɗa wani an kai.
Yanzu ba
Dama na taɓa hira da wasu wani lokaci. Na ce APC wa gangama gangama na an kai masu ra'ayi ga lokacin. Ra'ayin mai ra'ayin su gaba ga PDP ko su gaba da shugabannin PDP. So yanzu buƙatar su ta biya, wacce za ta yi kuma ka bari haka 2020 APC za ta wacewa.
A kana magana su gabanin PDP, ai sun gani tunda wato sun doke.
Sun dai kashe ta zaɓe lokacin nan da wasu dalilai.
Waɗanne dalilai ne?
Waɗannan da an ka lisa na ƙarya, waɗanda ga sunan mayan sun yi lalacewa, sun yi an yi magana economy na Najeriya. Kowa ya san shekarun ga 8 da APC ta yi ja baya na ga economy na Najeriya. Kowa ya sani ana magana Boko Haram. Da Boko Haram zaka same shi ƙasan Maiduguri, gabashin Najeriya kawai yake. Amma yanzu fa ga bandit, da ba mu san bandit ba, ko da an ka shi zaɓe ga PDP ba san abin da aka ji mara bandit ba. Ka gane? Yau in ka dubi dola da naira, Dola guda ta $100 yau ta kai 60,000 na Najeriya. Wani lalaci ne wannan. Ko da muka ba su mulki ko 300 ba ta wuce ba. Amma yau dola ta kai 60,000.
Ranka ya daɗe, wato wasu za su ce jam'iyyar nan taku ta PDP wato ita ce ta kwashe tsawon shekara ta 16 tana jan ragamar mulkin Najeriya.
16.
Duk waɗannan matsaloli da kake lissafawa wato za su iya cewa daga wurin ku ne aka shuka su, sai dai daga wannan ne suka tsiro. Musamman tsaro, kowa sani shekara ta 2015 lokacin da tsaro ya addabi ƙasar nan, musamman arewa maso yammacin Najeriya, bama-bamai na ta tashi.
Arewa maso gabashin Najeriya.
Yawan maso gabashi.
Lokacin arewa maso yammaci bata ko san akwai wata matsala ba.
Ba ganin an karya lagon su 'yan ta'adda ɗin Boko Haram da ake
An karya lagon su? An karya lagon su kace, Abdulrahman.
Amma sun rage ai, tunda a wurare a Maiduguri da muke magana akwai wasu da suke komawa a wuraren su, kowa gani irin kuma bama da suke tashi, kowa sani a baya ƙona baƙin wake da suke tashi a babban tarayya Abuja. Yanzu kuma an yi magana sai dai yan bindiga daɗi. Sannan muna magana wato magana tattalin arziki. Kowa ya ga irin yadda ita wannan gwamnati take ta kafa waɗannan hukumomi da suke baje kolin barayin gwamnati da mazambata a koda yaushe. Sannan wato ka zo wurin harkar sufuri, ba za ka ce ba za a yi sufuri ba, domin ana nan ana yi a wasu ɓangarka. Ba ganin cewa waɗannan abubuwan da suka sa za su iya talakawa su iya manta wannan alherin da ita wannan jam'iyya ta musu?
Wacce jam'iyya wace alheri? APC.
Jam'iyyar APC.
Da sa'in shinkafa naira 600, da man fetur naira 240, da tokan wanka naira 120, abin da an Murtala.
A ranka daɗe.
Da su aka cewa ba za a manta alheri ba. Kai, Abdulrahman, kada ka tsaya kariya abin da bai kariya.
Ba kariya nake ba.
Kariya APC haka.
Wato ina magana
Kuma abin da ba ta karuwa ta APC ba ta karuwa. APC ita tawa PDP campaign da kanta. Ina tabbata maka tawa PDP campaign da kanta. An ce wanda an kasa sama gwangwanin madara naira 50 an ci amana ta yi. Wanda an kasa sama litar mai naira 40 an ci amana ta yi. Wanda an kasa sama mudun shinkafa naira kaza. Haba Abdulrahman, yaro kake, kila baka san lokacin da an kai campaign din 2015 ba. Mu da girman mu da tsohon mu da gemun mu, Buhari ya zo yana kuka, yana campaign yana kuka. Da girman mu aka yi wannan, da wayon mu muna cikin siyasa ƙwarai da gaske.
To amma wannan baka ganin cewa matsin tattalin arziki ne wanda ba a Najeriya ba, a duniya ma ana ganin cewa duniya ta
To ga lokacin mista ya ƙi cewa in dai ba tattalin arzikin duniya kare ba zan yi muku kaza, mista ya ƙi cewa haka nan. Mu in za mu kamfen za mu haɗu ga abin da za mu yi, kuma in ba kaza aka samu ba za mu ce ba a kaza. Ka fahimce ni? Eh, yau an to nairar Najeriya ta zama kamar ƙazanta, babu mai buƙatar ta. Saifa yau kana canza saifa?
Ina yi a wani lokaci.
To nawa take yau?
A Nijar ba.
Naira 950, 990 haka saifa take, abin da 320. Abdulrahman, APC ta wa PDP campaign, ni ina ganin abin da yadda sauran mu da su kawai su taya. One. Na biyu, ka ga zaɓen share fage da aka shekaran jiya? Kila baka gani ba.
Na APC.
Na APC, kila baka gani ba.
Ina wurin na je.
To ka je baka ga abin da aka yi ba. Mutum zai zo, za a kiro ka, ka to ga sunanka, maimakon a baka takarda ka keta ka ce ka zuba, wannan da a tsaye da ya kalle ka rubuta da shi kai. Me haka so ba ko tambayi ga me haka so ba. Kai yanzu duk abin kunya ya wuce a ce wai wanda ya ci sanata 2015 ya ci sanata 2019, wai a ce duk da delegate ɗin mazaɓa ta bai da ko guda, wai ya tashi tuta babu zero. Haba APC.
Amma wannan ba za ka kafa hujja da shi ba, kila watakila al'umma za shi ne ba su zaɓe shi ba, ko kuma suka ga bai aikata musu wani abin a zo a
To alhamdulillah, alhamdulillah, nan na daga sun kawo kanka. Shikenan.
Al'umma
Don bai abin ƙwarai ba, Abdulrahman, ka ce don bai abin ƙwarai ba shi yasa mutane ba zaɓe shi ba.
A Watakila hasashe ne wannan.
To babu ba a irin wanga hasashe, ga kini za ka farawa. Ta Argungu kaga abin da wanga ne Kano iya yi. Ni na san ya aiki Argungu don na ce na gani tare da rawa, amma dai na san ya aiki. Don da ake ba a taɓa samun sanata na ƙasar Argungu wanda ya yi abin da wanga sanatan ya yanzu ba. Ba a taɓa samu ba. Amma wai sai gashi wai ya faɗi duk da mazaɓa ta yan delegate ɗin da akwai guda biyar na ko nawa, wai ba su zaɓe shi ba. Kai ka san ƙarya ce wallahi. Ka san ƙarya ce wallahi. Su wannan ta'addanci da an kai shekaran jiya wai sunan zaɓe na share fage, bari haka wanda zai idda nakasa APC. Ta'addanci mana. Ko baka san ana ta'addanci ga siyasa ba? Ai ba sai an sare ka da takobi a ta'addanci ba. Da an anshe ma mandate da ƙarfi da yaji, ai ta'addanci na an kai maka. Ko akwai ta'addancin da ya wuce an anshe ma mandate? Akwai shi? Yi magana, faɗa musu akwai.
Yanzu dai akan wannan kuke kafa hujja dai cewa za ku fatattaki APC?
A ko shakka babu, APC mataccen fati na dama haɗaka ta kuma shikenan. Kuma bari ka gani jibi abin da zai faru National Congress din su. Kai baka yi tsammanin za a yi National Convention na PDP a yi to da aka yi tonga ba. Kai baka yi tsammanin haka ba. Kowane mahaluki ganin shi kai ai da National Convention, ai da Aminu Waziri da Bakola dawa dawa, ai kowa bai jaye ma wani, ai PDP za ta tarwace, za ta kaza, za ta kaza. PDP ba za ta tarwace ba, don da dattijawa waɗanda ada focus suna cinkan me zai faru, su zo su jama ƙananan su kunne kuma.
Bari mu duba matakin ƙasa a kan kun tsayar da wato tsohon wato mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar. Wannan nasarar da ya samu, ya kake kallon wannan nasarar da ya samu ga jam'iyyar PDP?
Ai ita ta ƙara hitar da jam'iyyar PDP, ta ƙara mata daraja. Yau ina gaya maka, Najeriya babu kama Atiku, babu shi.
A ganin ka?
A ganin kowa.
To.
Hakkai.
Al'umma suna kallo.
Al'umma na kallo, su sun sani, sun san wanda aka ce Waziri Adamawa mana. Sun sani. Ai ko 2019 ƙarfin gwamnati na Buhari ya toshe shi. Ina gaya maka, duk Najeriya babu ɗan da aka so sama ga Atiku yau, babu shi wallahi. Kuma kaji na ce wallahi babu shi wallahi. Da Buhari na yi Atiku, to yanzu Buhari ya dawo gashi nan.
Amma ranka ya daɗe, wato Atiku Abubakar, kamar yadda wasu ke magana, ba bako ba ne a siyasar Najeriya tun a shekarar 1999 a lokacin
Tun kamin nan, tun NCP RC ya
Yawa, tun a lokacin su marigayi MK Abiola ya yi fafutuka daban-daban kuma bai samu nasara ba. A wannan karon da kuka tsayar da shi a zaɓen shekara ta 2023, kana ganin cewa
Muna fata insha Allah lokacin zaman Atiku Abubakar shugaban ƙasa yayi. Muna fata insha Allah lokacin zamanin shugaban ƙasa yayi. Kuma mune mai fata alheri, muna fata Allah subhanahu wataala ya kaddari wan tabargaza ga da APC ce, Allah ya san Atiku to ya gyara ta, saboda yana da kai, ba takwali ba ne. Atiku mutum na wanda in ya ce je kai abu zai biya duba.
Wannan tsaye da shi da aka yi, da yake za mu ji hutu rabin lokaci. Wato wasu na faɗin cewa a ya amfani da ƙarfinsa ne, matsayin shi na hamshakin attajiri, wurin wato doke a waɗanda ya kara su, musamman su ma gogaggi a fannin siyasa, musamman Nyesom Wike, gwamnan jihar Rivers, da tsohon shugaban majalisar dattawa Alhaji Abubakar Bukola Saraki, da wato Udom Emmanuel, gwamnan jihar Akwa Ibom, su ma gogaggi ne siyasa. Wasu na cewa ya yi amfani da wato duke da yake matsayin shi na hamshakin attajiri wurin samun nasara. Kai da aka yi abu a gaban kaɗin a can, ya kake kallon wannan zancen na mutane da suke ta yi?
Abdulrahman, mai muradin dara. In Bahaushe ya ce muradin dara, me aka nuhi?
A ni ba Bahaushe ba ne.
In muradin dara kasawa.
To.
Duk hanyar da Atiku ya biya ci primary election ya ci.
A'a.
Ka gane? Kuma legal hanya ta bi, duk hanyar da bi wadda aka halalta a bita a Najeriya.
Amma sabbin ana bi abu a dokance.
To waɗi dokar da Atiku ya keta kamin ya ci primary, waɗa me ta in ja, don ni ban san ta ba.
A ba fanni nake, al'umma suke maganganu, ni ba ni.
To suwa na al'umma maganganu na baka nan mutum.
Masu kalmar kuma sauraron mu, kada a shagala, shirin wato siyasar mu a yau ke zo muku daga nan gidan talabijin na Equity TV. Muna tattaunawa ne da babban sakataren jam'iyyar PDP a jihar Kebbi, wato Alhaji Abubakar Bawa Kalgo, wato Makaman Kalgo. Muna diba wato yadda jam'iyyar PDP ta gudanar da zaɓukan fitar da gwani da ta kammala a kwanan nan. Sannan kuma a sama muna duba wato nasarar da wato tsohon shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya samu, wanda shi ma suka tsayar da shi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa a shekara ta 2023. Za mu je takaitaccen hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu duba wasu batutuwa da suka rage mana. A dakace mu.
Mu tashi damar mu ce mun ji 'yan arewa. Wani yake faruwa ne?
Yake faruwa?
Wani yake faruwa ne? Da za mu farka mu gyara, za mu daina kuka. Me ya faru ya faru ne arewa? Martabobin arewa ya suke zubewa.
Ɗaukakar arewa tana ta dakushewa.
Ci gaban arewa yana ta durkushewa. Matsaloli yau sun da baibaye arewa.
Garkuwar mutane ana ta tsungumewa.
Masu bindiga daɗi na ta karkashewa. Yan fashi makami hanya suke tarewa. Matsala ta fyaɗe tana ta addabarwa.
Yara 'yan ƙanana har da su akewa.
Anewa masu aure har da zawarawa. In jifa ya wuce kanka yau arewa. Ya faɗa kan waninka babu mai kulawa.
Ina za mu je, ina za mu kwana?
Matsalar bara na daɗa addabar arewa. Yara kankana a su ne ake zubarwa. Shekaru du wasu na gaba su kaiwa. Titina.
Suke bi da yawa ana kaɗewa, ana ruwa da iska gusu ba wurin fakewa, in zazzaɓi ya kama su babu mai kulawa. Ga kishi da yunwa abin da tausayawa ma sakacin iyayensu ni nake ganewa. Ya zan ciyar da kaina in kasa ciyar da ɗana.
Ina za mu kwana, ina za mu je?
Yanzu 'yan arewa muna cikin talauci, mai yasa hakan ne? Muna cikin takaici.
Babu ayyukan yi, matasa aikin su bacci, sannan ƙanana an bar ta an raina 'yanci.
'Yan arewa mu farka, ga ruwa kan miya ce, hassada da gasa su ne suke karya zuciya.
Matsalar arewa, damuwar arewa, gaskiya 'yan arewa hakan gabai manna rana. Ina za mu je, ina za mu kwana?
Masu kallon mu, barkan mu da dawowa. Shirin siyasar mu a yau ke zo muku daga nan gidan talabijin na Equity TV. A Abdurrahman Abdurrahman ne ke jan ragamar shirin kamar yadda aka sani. Muna tare ne kamar yadda na gaya muku kafin mu je hutun rabin lokaci da babban sakataren jam'iyyar PDP a jihar Kebbi, Alhaji Abubakar Bawa, a wato Kalgo Makaman Kalgo. A ranka dai, kafin mu je hutun rabin lokaci, muna duba wato zaɓen tsayar da Alhaji Atiku Abubakar da kuka yi a ƙasa kenan. Wato kafin mu je, me kake ganin Atiku ya amfani da shi ganin cewa ya ba waɗanda suka bi masa rata mai tsawo? Akwai ban mamaki a ratar irin ratar da ya ba wanda ya zo masa na biyu, wato Nyesom Wike. A kana wurin aka yi, me kake ganin Atiku ya amfani shi, tunda ka ce wato a dokance dai aka yi zaɓen kuma sahihin zaɓe aka To me kake ganin wato ya amfani shi ya bashi irin wannan rata duniya ke mamaki?
Of course. Ko Alhaji Abdulrahman, ko shakka babu zaɓe aka yi kuma sahihin zaɓe. Duniya na kallo, live aka sa, duniya na kallo. Da a ce zaɓen nan an yi wani abin da ba daidai ba, da za ka ga waɗanda da ka kula da al'amarin zaɓe na duniya da za ka ji su yi magana, amma har yau baka ji wanda ya ce wani abu ba. Atiku Abubakar, kamar yadda kai kace da kanka, sananne na ya daɗe cikin harkar siyasa, kuma Atiku yana ta yana karayin yana ɗaukar waɗanda yau in Atiku ya haɗu da kai gidan siyasa, kai Malam Abdulrahman ya san ka, jibi za ka ga yake da ka, Malam Abdulrahman ya kake, ya kaza ya kaza, shikenan ya saka cikin mutane. Haka na Atiku yana taya yake yana taya da mutanen shi, wanda duk waɗanga yaran da kake magana da su ko kuma waɗanga da ka jaya da shi ƙanana na gare shi. A ina wata ka fahimta, ya yi su shekaru, ya rije su shiga siyasa, don haka wannan influence da sanewa za ta taimake shi ƙwarai da gaske mana.
Na'am.
So shi abin da ya taimake shi, ka manta da maganar mutane su ce wai an kashe dola a yi wannan duk maganganun ba za a hana a yi su ba mana.
Yanzu da sashen Yanzu a sashen ka dai talakan Najeriya zai zaɓi jam'iyyar PDP a shekarar
Babu makawa da izinin Allah, don ya san ita an mahita gare, don ya san in bai zaɓe ta ba wata ran ko da gawai ma ko da gawai ba ya da mai abinci bale a sa ya ci, ko abincin ma ba zai samu ba. Ya sani shi dan talaka Najeriya. Kai kana cikin daula baka san abin talaka yake ciki ba. Don Allah ka taho wata rana ka hita ka ce ƙauyuka, ka ce ƙauye, wallahi za ka ɗauko ₦200 ka ba dattijo sai ya gurfana shi an shi ta nema godiya akan tsabar talaucin da APC ta kada shi cikin ta. Wallahi za ka je ka iske wai ran da kake kai ka taɓa ganin nan da an kai almajirai irin yanzu saboda rashi da talauci da aka sa mutane a ciki.
Ranka dai, a jam'iyyar APC da kake magana a shekara ta 2015 ta zuwa da 'yan Najeriya da alƙawla da dama a tsaro, tattalin arziki da abubuwa. Tun da ta yi waɗannan alƙawla yanzu ka gama faɗi, shin me kake gani ya kawo mata na kaso wurin rashin cika waɗannan alƙawla da kake magana?
Wato ta buɗe gaba.
To.
Ka gane, ta ɗauki cewa ita da ta taho ai matsalar Najeriya ya kaɗanta za ta gyara ta. Ka duba duk magana da APC kai baka jin an ce insha Allah, baka ji. Su ɗauka suka yi kawai suna da hama da kusa da za su je su bugi matsalar su inda suka buƙatar su buga. Ina ka fahimta. Su abin da suka ɗauka kawai a ai ana sayan gangan mai 3,000 ko wace rana, ko wace gangan mai naira tana $20, don haka da mun zo 3,000 so 20 kuɗin nan aka shigo da su ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, saboda takwalci da anxiety na arika gwamnati. Ka gane, ga 2015 sun yi sun sa rai, ka gane, they are desperate, ya zan kira desperate, suna cikin matsuwa su anshi mulki. Don haka da uzurce su anshi mulki. Don haka da ƙarya da gaskiya da mi da la'antar mutane da komi, ka san an yi, ka sani an la'anci mutane, an yi kaza, an yi waɗanda duk abubuwan ƙarya ne.
Tun kana Ranka dai, tunda kana maganar cewa wato ita wannan jam'iyya ta ishi talakan Najeriya a shekara ta 2019, kamata ya tun ta isa talakawa su nuna ta ishe su domin su zaɓi jam'iyyar PDP.
duk talaka ya gano ƙarya ce.
Me yasa talakawa ba su zaɓi jam'iyyar PDP a shekara ta 2019 ba, bayan da kace ta ishe su tun a baya?
To gaskiya ni abin nan ɗauka da lallai guda biyu ne. Na farko, talakan Najeriya ya daɗe yana shinawa Buhari kyakkyawar fata da munawa mai kyau, ya daɗe yana sa ran haka. Don haka gani aka shekara 4 nan da ya yi barna PDP ta gyara, don haka ya ce musu. Ka gane ko ba haka ya ce ba?
Ba gyara ba.
So suna nan suna sa ran cewa okay, in mun sake bashi wata huɗu kila zai yi wani hubbasa. Wanga shi dalili na farko. Dalili na biyu, incumbency wanda a bisa mulki ka sai Najeriya waya gare. Ban ce ba a kasuwa ba, amma dai abu na mai ba. Amma kai ka san in ka ga ƙuri'ar da Atiku ya samu, kai ka san Atiku ya ci zaɓe kawai dai don wannan mulkin na aka yi wa da shi aka danne shi.
Duk waɗannan matsalolin da kake magana, ita jam'iyyar PDP ba ta same su ba kenan a lokacin da yanzu a matsayin ka na ɗan jam'iyyar PDP, za mu so ka faɗa mana abu ɗaya da shekara 16 da kuka kwashe kuna mulkin Najeriya wanda za a iya tunawa da PDP, gashi yan ƙasa na amfana da shi. Yanzu wani abu za ka kawo mana a ƙasa da za ku ce gashi wa jam'iyyar PDP ta shi kuma har yanzu ana amfani da shi?
To kamar ta wani fanni? Ta fannin tattalin arziki ko ta fannin ilimi ko ta fannin mi?
Tunda ka ce
Ko wani fanni yana
Bari mu ɗau ilimi tunda shine ƙashin baya da ci gaban kowace al'umma.
To ka saurara.
To na saurara.
Abdulrahman, university lokacin PDP babu state na ba kai university ba.
Jami'a.
Jami'a, babu state na ba kai jami'a ba.
Ta gwamnatin jiha ko ta tarayya?
Ta gwamnati tarayya. Ai magana tarayya ta muka don ita da university.
To.
In akwai jiha guda da ka sani wadda PDP ba ta yi jami'a ba kawai, Kebbi PDP ta yi mata jami'a. Ka gane? So in akwai jiha guda a Najeriya wadda ka sani cewa ko da an haka 2015 babu jami'a, faɗa mai ita. Babu. Ni na san babu, in kai baka sani ba. Sai mu dawo ga secondary school education na 'yan secondary school. Lokacin da muna mulki PDP, yadda 'yan secondary school ka cin WAEC, kai ka san ko kwatanta babu yanzu, ko kwatanta babu yanzu. Saboda mi? An ba su enabling environment.
Jarabawa ƙarshen sakandare kenan.
Eh, ƙarshen secondary an ba su karantarwa, an ba su dama, an jawo su har extension aka sa yara su zauna su yi don ɗaya su yi karatu su gano da za su ci jarabawa. Wanga duk babu shi yanzu, babu shi yanzu. Abincin da muka bai lokacin secondary school babu a ba sai yanzu. Abdulrahman, kaiwa lalace APC ya yi lalacewa.
To.
Lalacin da gwamnati APC ta ya yi lalacewa. Kada Allah ya kuma ba mu gwamnati irin ta APC.
Baya ga ilimi.
Ce amin.
Ba al'umma su za su ba da amsa. A baya ga ilimi, yanzu muna maganar ilimi shi da shi ne ƙashin baya kowace al'umma. A baya ga ilimi, ka ce kun inganta ilimi a duk jiha faɗin Najeriya, kun gina jami'a ta gwamnatin tarayya.
Ba na ce ba, haka take.
Eh, to al'umma suna ba da amsa.
Za su ba su.
Watakila ni ban sani ba. Yanzu baya ga ilimi, menene zaka ba mu kuma a ce gashi wanda PDP ta yi, za a yi ita na gwamnatin PDP?
Yaƙi da fatar da almundahana ga da aka magana, EFCC, ICPC, ai duk PDP ta yi su. Sannan wurin aiki don a sama ma yara matasa aikin yi da sauran al'umma, in mu muka yi SURE-P. Ita ta yanzu ta juya ta mai suwa miya na suka ce a aka ce ma abin nan.
SURE-P.
Eh, SURE-P me aka ce ma wanga na yan power ko shine an ka juya an ka mai Eh, shine an ka juya an ka mai suwa yan power.
Tallafin gwamnatin tarayya kenan.
One single treasury, ka gane? TSA ɗin nan, single account, ai mu muka yi shi. Mu muka raba bankukuka ko da PDP ta duk banki nawa a Najeriya, amma muka haɗa su zaka zama wajen banki 20 da wani abu.
Alhaji
Duk an buɗe waɗannan abubuwa don a samu aikin yi, kuma kai ka san an samu aikin yi. Yau in ka kwatanta rate na rashin aiki a Najeriya, duniya, duk duniya Najeriya tana sahun gaba.
Amma al'umma su haihuwa suke ai kullum, ba raguwa suke ba, karuwa suke.
To misa ba a plan yadda ni misali yanzu ina da mata uku, ana min tsawon sa'i uku, ina so in karo mata guda, ko kuma na tabbatar da matan ga uku za su haihu, to dole na san zuwa gaba dole sai in tanadi. Ok, zuwa gaba ga abin da zai misa gwamnati ba za ta yi haka nan ba.
Bari mu magana abin da yake ƙasa. Kana magana cewa me yasa ba za a faɗaɗa ba. Wannan gwamnati kamar yadda ka bayyana, kan magana N Power, wanda asusu ne na tallafin matasa na Najeriya, wanda ake tunanin matasa sama da dubbanni wato suna cin gajiyar wannan. Ba ganin shi wani ƙoƙari ne?
Shi na ce ma kwafi na sun kai mana, mun ka fara sai suka kwafe sun ka canza suna ɗai.
A lokacin ku nawa?
SURE-P muka yi, sai sun ka kwafe sun ka canza suna.
Nasu ya fi tsada.
Tsadan me?
Nawa suke basuwa? Sukan ba ₦30,000 ne ku a lokacin?
Suka ba wa 30,000.
A matasa waɗanda
Ga takarda ko ga hannu?
To ni ban sani don ban ciki.
To ba ga takarda.
Amma yadda nake ji yadda ake bani majiya mai ƙarfi ne nake
To ka je ka bincike yan SURE-P da nan, yan power da nan, ka ji nawa aka ba su ga hannu. Ka tabbatar abin da aka gani rubuce. Kai ga gwamnati ƙarya gare ta.
Ba za a ce ba wannan. Alhaji Abubakar.
Na'am.
Kuna magana sun zo da yaƙi da cin hanci da rashawa a waɗannan hukumomi da kai magana, waɗanda kace PDP ta asasa su. Wato a baya bayan nan a sanin kowa ne cewa lokacin wannan gwamnati ne aka fi sanin hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin zagon ƙasa EFCC. A kowa sani a lokacin wannan gwamnati ne ta fi kamari 'yan Najeriya suka santa. Banda ICPC, za ka ga koyaushe wato suna ta baje kolin barayin gwamnati mazambata kuɗi. Nan ma ba za ka ganin wai ƙoƙari ne.
Ni kan ban taɓa sani ɓarawon gwamnati in ban da wanga da aka kama shekaran jiya ko shi kadara ta haushi don sun neme shi ta yi wurin su bai ta ba so ɗaya biyu uku shi yasa sun kama shi. Kai babu gwamnati daga ruwa mu ɓarawa asiri ina gawa. Lokacin PDP har gwamna sabin gwamna Olusegun ya dakatar so akan almundana, kuma ka san an ce yana da immunity amma ya dakatar da shi. Lokacin PDP sabin gwamna wanda a bisa mulki Olusegun ya ba shi hutu na wata 6 in muna tunawa akan ɗaya an kashe mutane wani wuri. Ko baka san haka Plateau ba?
Now lokacin Jonathan.
Eh? To ko dai wani gwamna na dai Olusegun ya yi wannan.
To bari mu dawo nan jiha da muka fi sani.
Mu dawo jiha da Allah shi kawo mu lahiya.
Muna maganar wato ya kake ganin ƙoƙarin gwamnatin jihar Kebbi, domin wasu na faɗin cewa ita wannan gwamnati a jihar Kebbi wato gwamnati ce wato wadda ba za a manta da ita ba. A sanadin wato wannan shugabanci na APC yasa jihar Kebbi ta haɓaka wurin noma, har ma ake ganin hilaman jihar nan wato ya samu sarkin noma na Najeriya ba har ma Afirka ma an san shi noma ya haɓaka.
To sai wurin mawaka ka ji abin da sun A ka tambaye su ka ji a mawaka don sun yi ka sani wanda a shi wanga hiliman noman, amma ka ji wanda sun ka ce.
Ba mawaka ba, To amma an kira shi an bashi lambar girma ma a ƙasa wanda wato ya samu lambar yabo ta girma wanda noma ya haɓaka a jihar Kebbi.
Shi yasa ni ce maka wagga gwamnati lalatacce aka dubi a darajanta.
To
Ka gane wagga gwamnati ita haka aka yi. To Alhaji kana ba wanda bai da gonan kai nai sarkin noma. Na taɓa ganin an yi wanga.
Amma wannan
Sannan zargi rashin gona. Ta yi mutum Abdulrahman yanzu haɓara min gonan hiliman ƙasar ku.
A al'umma da su suna kallo wato su za su ba da waɗannan amsoshin.
To su sun san bai da gona mana tunda yan waƙa mawaka sun mawaka ne sun wanda bai da gona.
Aka ɗauki maganar mawaƙi a cikin
Don mi da ba mu ɗaukata tunda su sun ka taimaka ma APC ta ci zaɓe. Ai waƙa Rarara baka san aka ƙuri'a da APC ta samu.
To bari mu dawo nan jiha gaba ɗaya. A jihar Kebbi wato abubuwan da ba za a manta da ita wannan gwamnati ba muna kawowa ne wanda wato zuwa wannan gwamnati ne wato aka gina babban wato ni ake cewa filin sauka tashin jiragen sama wanda aka inganta shi. Wannan ba ka ganin cewa wato wani abu ne na ma da ita gwamnati ta yi ƙoƙari?
A Abdulrahman bakon jiha kai yake gaskiya, bakon jiha kai
Ba mutum bace, amma abubuwan ne na bincika.
Hilin jirgi. Hilin jirgi a gwamnati Sa'idu na samu Alero ya fara yi, gwamnati Sa'idu na samu a ƙarshen PDP ta faɗa da shi ta ko henti ka san ko henti gwamnati gaba ta hilin jirgi ba.
Amma kuma Ƙoƙarin kawo jirage ya fara tashi da sauka na zuwa haji.
Ni nan na ta hilin jirgin ga na Kebbi na tashi zuwa Makka.
To
Tun gwamnati PDP. Tun gwamnati PDP kwaran gaske ba waga gwamnati ta fara tashi da jirgin ta ka bincika shi yasa nace maka bakon jihar Kebbi yake.
To kawo mana abubuwan da kuka yi na a jihar Kebbi wanda su ma a jihar Kebbi za a iya cewa.
Ga shiga huɗu guda da bakin ka hilin jirgi, mun yi university a Leru, mun yi school of nursing, mun yi polytechnic ɗakin gari.
University a Leru a lokacin ku aka yi ta?
A lokacin PDP an kai ta mana. Aliero dan wana.
A ban sani ba.
To lokacin PDP an kai ta, ni na faɗa maka Aliero dan PDP na. Ko da university Aliero yana PDP. Gwamnati PDP ka ci sannan.
Yanzu wace ɗamara ce kuka yi bayan?
Ga Central Mosque ga musulunci, ga Central Mosque ko henci gwamnati ga wata bawa Central Mosque ga namu.
To yanzu bayan da kuka kammala wannan zaɓe na share fage dukkanin a waɗanda ce ɗamara ce kuka ja na ganin cewa wato kun lashe zaɓe, wani irin shiri ne za mu so mu sani shirin da jam'iyyar PDP da take yi na harar wannan zaɓe a shekara 2023?
To wangar hira da muke muna yi da kai yana ɗaya daga cikin shirye-shiryen da mun kai. Za mu yayata abubuwan da PDP ta yi baya, za mu haɗu ɓannar da APC ta yi ga 'yan jarida na kallo da 'yan jarida na rediyo da 'yan jarida na rubutu, duk za mu yi wannan. Social media ɗin su ma za su ci gaba da yi. Sannan talakawa, ina gaya maka, ba mu da buƙatar mu wahal da kanmu cewa an yi kaza an yi kaza. Masifa da tsanin da talaka ke ciki yanzu ya isa yaran zaɓe bai ganin ko ne party in ba PDP. Ina tabbata maka wannan. Sannan ina tabbata ma 'yan takararmu da aka tsaida suna da nagarta, suna da kima, sun samu karɓuwa ga jama'a. Shi ne aka buƙata. Mu duk abin da aka buƙata Allah ya taimake mu cikin iyawa ta da so nai ya samu aikata haka nan. Don haka tun da kaga mun aikata abubuwan gani, ina da yaƙini da izinin Allah, Allah na da wani hubba mu gwamnati ya samu kai waɗannan abubuwa. Duk wurin tsare 'yan takara ka kalle da muka tsare 'yan takarar mu.
To tunan nan ka riga ka shiga masallaci a magana da kai baya cewa wato jam'iyyar nan Ta APC ta tafka wasu kurakurai.
Insha Allah.
Idan kuka zo, wato ta ina za ku fara kamawa wurin gyara waɗannan matsaloli da kuka ce sun addabi ta wannan jam'iyya?
To ka san wanda ya san goro shi ka sai mai hatta. In Allah ya taimake mu cikin iyawa ce a ci ku zama shugaban kasa, kaga ba mu da buƙatar sai mun haɗa mai ga matsalolin Najeriya. Kila ka baka fahimce ni ba. Ya riƙa Najeriya ga da shi da Olusegun shekara 8. Ya tuya kama mu Buhari, ya riƙa Najeriya shekara 4. Ya gano Buhari tafki huhu ma'ahuna bai iya abin da aka son shi, ya jaye, ya dawo ya sake ƙawata shi ta ya. So kaga yana da experience, yana da knowledge wanda zai gudanar da mulki da izinin Allah.
Na'am. Yanzu menene wato ƙoƙarin da kuke na haɗa kan su dukkanin 'ya'yan jam'iyyar PDP waɗanda aka tsayar domin ganin cewa wannan jam'iyyar taku ne ta yi nasara?
To kaga kamar wanda na sani jiha ta shi zan magana. Ko constituency na shi zan magana, ko local government ita zan magana. Jiha ta an yi zaɓen share fage ko kuma an yi zaɓen da 'yan takara na PDP, cikin iya Allah Janar Bande ya samu nasara. Ran da ya samu nasara su na wayewa, ran da ya fara zuwa wurin manyan PDP suna neman haɗin kansu don a taya.
Na ƙasa ko na jiha?
Na jiha. Ya ce wurin wanda ya kaso a zaɓe ɗan Argungu, ya je wurin Janar Muhammadu Bello Sarkin Yaƙi, ya je wajen shi duk don neman a haɗa kai a yi taya tare. Na tabbata ya yi tilon hankali da Zambawa, ya yi da yayan shi Kabiru Buhari Bala, kuma na tabbata ya kira Kabiru Tanimu ya yi magana da shi. Na tabbatar da yanzu ina faɗa maka manyan PDP dai kowa ya yadda abin da annan abin da muka so kawai a ji a ci zaɓe, kuma in Allah da za mu haɗa kai mu ci zaɓe.
Wato kana da yaƙinin cewa za ku lashe zaɓe?
In Allah ya yarda 2023 PDP za ta ci zaɓe, kuma ina so in PDP ta zaɓe ka kira ni mu zo mu zauna nan in ƙarawa mutane godiya ga wagga maganganun da ne musu da su na jawo hankalinsu don su shiga su zaɓi PDP.
Amma
Don na tabbata duk wanda ya saurari hirar gada mun kai da kai yau zai san eh lallai PDP na da niyyar ƙwarai.
Eh to amma matsayinka na wato ɗan siyasar da ya gaya ya gajiya gashi yana batun ganin gobe, waɗanne ƙalubale ne kake gani ita wannan jam'iyya, ba za a rasa ƙalubale ba, take fuskanta yanzu?
Ba za a rasa ba. Ba za a rasa ba, gaskiya ba za a rasa ba. Ƙalubalen da muka fuskanta ba za a rasa su ba kamar yadda kacce, amma dai APC ta yi mu ƙalubale. Mu yanzu abin da muka fuskanta kawai wannan incumbency na gwamnati kawai shi na muka fuskanta yadda za mu tackling ɗin shi, amma ban da shi komai mun shirya ma. Kuma jami'an tsaro muna da yaƙini da izinin Allah za su ba mu haɗin kai. Mu ba mu buƙatar a ba mu haɗin kai don a yi magudi, a'a, a ba mu haɗin kai a yi gaskiya shi muke tabbaci. So ba mu da shakku ga jami'an tsaro. Ku 'yan jarida kuna da rawar za ku takawa, mun roƙe ku da ku taka ta, kuma na ga kuna nan kuna takawa. Sauran matasan mu su kuma babanmu ya ce jiki magayi, kuma sun jiga jikinsu, don haka lallai za su dawo su yi abin da daidai insha Allah.
Wato bari mu taɓo wata magana, kada lokaci ya mana halin nasa. Wannan jam'iyyar taku ta PDP, wato al'umma na zargin cewa akwai wasu ɓara gurbi a ciki, sukan shiga ne da niyyar buƙatun kansu, wato yadda wasu jam'iyyu suke ake zargin wato ya gudana a wannan zaɓe na fitar da gwani. Aka ce akwai wasu 'yan takarkaru naku da aka shaƙawa maƙudan kuɗaɗen gaske, wato domin su janye wani ko domin su tafi ba da niyyar yin takarar ba, don kawai wato su goya wa wani na jam'iyya baya.
To Abdulrahman, irin waɗanga maganganu ni ban ji su ba, ban san su ba, kuma ba zan sa kaina cikin su ba.
Al'umma
Yan alonji al'umma sun haɗe haka nan, to a bincike su ina sun ka samu su. Ni dai ban san da su ba gaskiya, ban san akwai wanda ya shigo takara don wai hijaye wani ba, ni gaskiya ban san da shi ba. Kuma in akwai shi ya kamata in san shi, to ban san shi ba.
Yanzu al'umma na son ka jaddada musu cewa 'yan takarkarin da kuka tsaya a nan jihar Kebbi su waye?
Mun tsaye da Janar Muhammadu Bande, Aminu Bande a matsayin takarar gwamna. Akwai Malam Haruna Sa'idu, tsohon party chairman, a matsayin ɗan takarar sanata na Kebbi Central.
Kebbi tsakiya kenan.
Akwai Garba Mai Doki Zuru, ɗan takarar sanata na Kebbi ta Kudu. Akwai Ibrahim Bawa Kamba, kowa ya san shi, sanan ɗan siyasa na, ya je rep su uku, tsohon dan yana takarar sanata na Kebbi South, na Kebbi North, sorry, da Kebbi ta Arewa. So akwai Abba Bello Muhammad wanda kai Kalgo Banzu birnin Kebbi. Akwai ɗan jami'a wanda kai Aliru Gwandu Jega. Akwai Muhammadu Sani Birnin Tudu wanda aka sani da Giwa, wanda kai Argungu Arewa.
Ga sunan dai, akwai Umaru Yakubu Kamba wanda ka yi Kamba Dandi Arewa, akwai Balahos, an san shi, wanda ka yi Zuru Shanga Ngaski, akwai Alhaji Salihu Koko, tsohon dan majalisar tarayya, wanda shi muka ba takarar Koko Besse. Sannan akwai Profesa Mahuta, wanda shi aka ba takarar sanata wancan karni. So kaji muna da 'yan takararmu guda takwas na National Assembly, muna da 'yan takararmu guda uku na sanata, muna da ɗan takarar gwamna. Waɗanga mutanen da ka faɗi sunansu, kowa ya san su, kowa ya san mutanen kirki na. Mu mu yadda mun ka tsaye da wanda ba mutum mai kirki ba, ba mu yadda da wannan ba gaskiya. Mutanen mu sun yi tsaye, sun tabbatar da sun kawo mutane na suna da.
Amma ranka yanzu na kaga magana cewa wato ku mutanen da wato aka zaɓa ba ku ka zaɓe su ba, al'umma suka zaɓe su. To kaga kenan wato ba ku sani ba kenan.
Musamman ba.
Ka ce wato al'umma suka zaɓe su, kuma ka ce ku zaɓe su. Kaga
Ai an ka ce mu PDP muka magana.
Gaba ɗaya.
Nan akan Abubakar Bawa ka kira ni ko akan sakataren party?
Akan sakataren party.
To in na ce mu PDP kenan mana. Da ɗan PDP Shanga, da ɗan PDP Kalgo, da ɗan PDP Maiyama, da ɗan PDP Wasagu, da ɗan PDP Argungu, da ɗan PDP Augie, duk PDP suke yi. Kuma in na ce mu, ina magana da yawan bakin su, ina wakiltar su.
Yanzu al'umma za su sanin cewa babban dalilin da zai sa jam'iyyar PDP ta yi nasara.
Babban dalilin da zai sa jam'iyyar PDP ta yi nasara, wanda ya kowane littafai na guda biyu.
To.
PDP ta rubuta nata, ka karanta. APC ta rubuta nata, ga kanan kana karatu.
To karanta na jam'iyyar ku.
Daɗi, wahala, wadata, talauci, ƙoshi, yunwa, ragga nan ragga nan sutura ƙwarai. Sai ka ɗauki wanda haka so. Wanga shi babban dalili. APC wani haɗa ma ta gama mana kamfen. Mu abin da ya ajiye ya rage kawai mu isuwa, amma ta yi kamfen ɗin da dace. Kai ka san yanzu akwai warinka wanda bai ci abinci sau uku ga yini, ko baka sani ba?
A wani ana magana ƙasa baki ɗaya, akwai duniya ta shiga wato wani yanayi. Ba a Najeriya
A kaka kawo mana maganar duniya. Ni in ma duniya ta shiga, ƙasa ta ne sani. Don haka shugabanni na su yi ƙoƙari su yi san cikin halin da nake ciki.
Yanzu duk waɗannan abubuwa jam'iyyar APC ta kawo su kenan.
Duk ita ta kawo su. Kwarai, duk ita ta kawo su. Ba cewa an kai mun kawo Boko Haram ba, to su sun kawo yunwa, sun kawo ragga, sun kawo talauci, sun kawo rashi, sun kawo ɓannan ruwa. Ko baka san an yi ɓannan ruwa lokacin APC sama ga wanda aka yi lokacin
A ɓannan ruwa jam'iyya ke kawo ta?
Ai ta kawo sa mana tun da lokacin ta an kai shi. Ka san ba ka da ce wai Allah ya yi kaza, na yadda Allah ya kawo ɓannan ruwa, amma ke gwamnati me ki yi don ka ɓannan ruwan nan ya cuta mana ki, ya cuta ma talakanta? Me ta yi? Ko kuma da ɓannan ruwa ta faru ga talakan nan, me ta na taimake shi, ta taimake shi ya dan rage raɗaɗin ɓannan ruwa?
Kana magana za ku lashe zaɓe a shekara ta 2023.
Da izinin Allah ko.
Wasu na magana cewa 'ya'yan waɗannan jam'iyyar APC wato tsofaffin 'yan jam'iyyar PDP ne, wato sun san ku, sun san jam'iyyar PDP cikin gida da waje. A ba ganin cewa ita ma wannan barazana, tunda duk 'yan jam'iyyar wato PDP ne suka kwashe suka yi can, yanzu nan kace haɗaka ce. A ba ganin cewa wato su ma za su iya barazana ga ita wannan jam'iyyar ta ku?
Ai shi yasa na ce maka PDP uwata. Ko baka ji tun farkon magana ta na cewa PDP uwata ba?
Na ji ka ce uwa ce.
Yanzu misali, gwamnan jihar Kebbi ai dan PDP na da.
A da, yawa.
Eh, guguwar Buhari ta je da kamfin ya koma APC. Ko ba ita ta same shi ba? So kaga shi yasa nace maka ai PDP uwata. Gyare ta tsohon nama, ko baka ci ba gidanku akwai wanda ya ci rashin kwano, ka san akwai wanda ya waƙa nan ko?
To ai shine ake tunanin zai zama barazana gare ku.
Ba ta zama barazana ba mana. Me zai sa ya zama barazana? Sai ka ka buge okka. Mutum yana yawa sai ta buge uwa tai. Ai bai yiwa ka buge okka, sai dai ka lallaba da ita ga inda zaka dunguje ta. Ita kuma ta hika tsuwa, tana kallon ka. Ka gane me ga magana?
Na'am.
Kila baka fahimce ni ba.
Al'umma su suna sun fahimta.
To su fahimta, Allah ya sa su gane abin da ka nufi.
Amma ranka ya daɗe, wato kana maganar za ku lashe zaɓe, za ku lashe zaɓe.
Insha Allah muna da yaƙini da izinin Allah, Allah zai kawo mana mace zaɓe. Da izinin Allah, Allah zai kawo mana mace zaɓe.
Wato ita ma wannan jam'iyya kamar yadda kake magana ta APC, wato sun taka rawar gani kamar yadda ake gani a musamman a wasu ɓangaruka, wato yin hanyoyi. A kaga ba za ka ci ba a hanya ba yanzu a nan jihar Kebbi kake, in za ka je
A ni kai ina cewa ba a hanya ba, gaskiya ina cewa ba a hanya ba.
A'a, muna magana abin da ƙasa ne, abin da al'umma suke magana.
Eh, shi duka magana ni ina cewa ba a hanya ba, don akwai hanyar da an kai faɗa min ita.
Ranka Ka bari in ci da sannan ka ƙwace.
To ci sa.
Yanzu a da misali nan jihar Kebbi da kake, za ka je Abuja, wato za ka iya kwashe tsawon awa 24 kafin ka sauka hanyar zuwa Yawuri, nan ma daga Lagos Zuwa Ibadan, kowa ga yadda aka shimfiɗa layin dogo, harkar sufuri, wato kowa ga yadda aka yi jiragen ƙasa da yadda suke ta ƙoƙari wurin wato haɓaka tattalin arziki, yadda ya haɓaka. So ba ganin cewa wannan shi ma wani ƙoƙari ne?
Malam Abdulrahman, kana magana hanyar Jega, wai hanyar Jega PDP ta yi ta.
Gyaran ta.
Kana magana hanyar Sokoto zuwa Kwantagora, mu mun ka bada kwangila. Lokacin Jonathan aka bada kwangila tun da Kaduna ma hanya ta taso har Kwantagora, har ta isa ta gina ta isa ina. Amma wanda an ka ba kwangila ga lokacin shi yayi tawaye da hawaii ta yi hawainiya, har gwamnatin mu ta kare yana ta hawainiya, bai yi aikin gaba. So dole in gwamnati ta to ba za ta roshe aikin ba, za ta sa a ci gaba da shi. Amma mu muka ba da kwangilan mana, mu muka ba da kwangilan. Kana maganar layin dogo, wai initiating layin dogo a Najeriya, mu muka initiating layin dogo a Najeriya. Ai shi wannan dogon ya zo kawai ya hau abin da muka na gaya maka. APC ba ta da komi blueprint on the ground wanda za ta riƙa kasa da shi. Namu na ta hau kuma ba ta iya ba.
Amma kuma da suka hau sun aiwatar ai.
Mi suka aiwatar?
Ka ce kuka ba da kwangila, da suka zo kuma suka yi.
Eh, kaga wajibin su ne wannan. Ai gwamnati is continuity, ci gaba ne. Ba za ka ce wai a tunda Jonathan ya ba da kwangila, Buhari ya to ba a wannan hanya. Bai isa shi haka nan ba. An riga an tsara wannan, an yi, an sa shi cikin dokar Najeriya. So babu mutum guda da ya karhin dokar Najeriya.
Bari mu dawo nan jihar mu ta Kebbi.
Mu dawo, Allah shi kawo mu.
Wato jihar Kebbi, sanin kowa ne cewa wato idan muka dibi ilimi, wato wanda shine ƙashin baya da ci gaban kowace al'umma, kowa ya ga yadda wannan gwamnati ta gyara makarantun ne, aka yi ƙara makarantun ne yawa, aka ɗauki ma'aikata. Kuma wannan gwamnati ana magana cewa wato ta yi ƙoƙari wurin wato biyan albashi kan kari, wanda a lokacin nan zuwa wannan gwamnati ba a samu matsalar rashin biyan albashi ba ko a nan ba za ka gani me kake kallon.
To wanga shi ina mata adalci.
Yawa.
Ta to ta gadi ana biyan albashi wata duk, babu sanda aka biyan bashin albashi.
To amma
Zaman mu babu sanda aka biyan bashin albashi. To yanzu kai in ka gadi abin da babanka kai ka ci gaba da shi, sai a ce kai ka yi shi ko a ce kai ƙoƙari, Abdurrahman?
Ina
Mu ko da gwamnati ga ta APC ta to ba abin ma'aikatan gwamnati ba su bin gwamnati bashin naira. Wata duk ana ba su albashin su kankari. Ina wata ka fahimta. To yanzu shikenan yan gwamnati APC ta to ta ci gaba da yin haka nan, sai a ce ta yi ƙoƙari, ta yi maintaining abin da wata gwamnati ta aikata, ta yi ƙoƙari. Ba ta yi ƙoƙari ba mana. Ai wajibinta ne. Ni biyan albashi na ɗauke shi kamar dole na. Amma ban da biyan albashi, mi an ka biya kuma? Ina pensioners? Ina pensioners suke?
To a lokacin ku suke.
Suwa?
Wasu.
Ni nan lokacin sai aikin gari na bar aikin gwamnati, wallahi an biya ni kuɗi na pension, an biya ni kuɗi na saboda gratuity, wallahi na ce maka. Amma yanzu ina bin bashi ni nan a matsayina na vice chairman na local government na gratuity ina, wallahi ba a biya ni shi ba yanzu. In kuma akwai dan gwamnati ga daga tuwa rantsuwa da Allah an biya ni shi, to shi rantsuwa.
To amma rashin biyan wannan
Kwanaki an zo ana ta ƙarya, ana cewa wai an hidda kuɗi an biya duk pensioners kaza. To ni ba a biya ni ba mana.
Da yake bamu da lokaci, ana ɗaga mana hannu.
To a daga, Allah ya kama.
Kana magana wato rashin biyan shi wannan pensioner, ba za ka ba kai la'akari da halin da ƙasa ta shiga ba, wato na rashin kuɗaɗe?
Wai mina na wanda PD lokacin PDP muka ba gwamnati jiha allocation nawa an rage shi don ban sani ba ne. An rage abin da PDP ka ba gwamnati jiha, an rage yawa ne ko baka da ansa?
Al'umma su suke ba da ansa.
To ka binciko min don Allah. Mu lokacin mu na san abin da aka bai, sai ka binciko min shin rage shi an kai ko ƙari an kai. To in baka sani ba, ƙarawa an kai, kuma abin da aka ƙara ya yi rabin abin da aka ba su. Misali, in ana ba gwamnati ga miliyan 300, to yanzu abin da an ƙara mata ya kai miliyan 500.
A sama.
A saman abin da aka ƙara. Ƙari aka samu, ba rago ba. So shin tun da ƙari an ka samu ba raguwa ba, don me za a kawo min magana wai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza ga 'yan kaɗan ɗin da aka ba su? Kai Abdurrahman.
To a ƙarshe yanzu dai da yake bamu da lokaci, ne kiran ka ga dukkan 'ya'yan jam'iyyar APC waɗanda aka zaɓa da waɗanda ma ba zaɓa ba, da al'umma da suke wato goyon bayan wannan jam'iyyar taku, menene babban kiran ka gare su na ganin cewa sun haɗa kai?
Mutane sun san abin da ƙasar Jam'iyyar PDP haka magana ko APC?
A jam'iyyar PDP wadda kake ciki.
Ok, wadda nake ciki.
Muna magana PDP ne.
Eh, na ji ka ce mi a kira na ga jam'iyyar APC. Jam'iyyar PDP haka magana.
A to na samu kuskure ne. PDP nake magana.
To babu da tuntuɓe baki na.
Yawa.
To abinda a kira na ga dukkan 'yan jam'iyyar PDP, don Allah su haɗa kansu a gudu tare a tsira tare. Mun dai APC yawa. Yanzu maganar da aka yi, magoya bayan PDP na jihar Kebbi, ina da yaƙini sun yi magoya bayan APC yawa.
Ina da yaƙinin haka. To in mun ka riƙe yawan mu, mu da shi har garin wasa.
Yaƙini kake baka tabbaci?
Ina da tabbaci, ai shi yaƙini. Ai tabbaci, ai yaƙini, ina da tabbaci. Adamu Aliero ya shigo PDP. Eh, baka sani ba.
Ban da labari.
To na baka labari yau. Sannan duk ɗan siyasar da ake biya san da Aliero.
Wato wata dama ta gare ku kenan.
Insha Allah. Muna godiya ga So ni kira na ga ni kai, yadda muke da yawan ga mu riƙe yawan mu har garin zaɓe don mun yi APC yawa.
Ida kiran ka gaba ɗaya da
Sannan mu zuba ƙuri'an mu, mu tabbatar da mun haƙe abin mu an ƙida an ce ita ta. Ka kowa ya daga sai ya tabbatar da an ƙida yawan wati kuma a raka ta. Buhari ya koya muna. Ku sa ƙuri'a, ku hake, ku jira, ku tsare, ku raka sai an ƙirga.
To al'umma kun ji.
Ina nan bisa ga wannan hanya.
A al'umma kun ji kira na shi wannan sakatare. A masu kallon mu da kuma sauraron mu, ƙarshen dukkan shirin kenan. A saboda lokaci tilas ana ya kamata mu dasa aya, amma ba mu ƙara tattauna ba. Muna fatan ranka ya wani lokaci idan dama ta ba mu ka gaita za ka ansa gayyatar mu.
Insha Allah.
Muna godiya ƙwarin ƙwarin gaske da akwai wasu abubuwa amma ka ansa gayyatar mu. A kun ji batun da muka tattauna a madadin shi wato Alhaji Abubakar Bawa Kalgo, wato ABK, wato makaman Kalgo, a babban sakataren jam'iyyar PDP, da yadda ya bamu lokacinsa, da ni mai gabatar da wannan shirin Abdulrahman Abdulrahman, da dukkanin hukumar gudanarwa ta wannan gidan talabijin namu na Equity TV ke muku fata da hiri da fata za a kasance da mu a wani sati domin jin wani sabon shiri na siyasar mu a yau.
Tashi ke muna.